أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu sauraro, muna yi mana barka da saduwa a wannan lokaci mai albarka a gaban screen wannan channel mai albarka, Sunna TV. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata albarka. Topic da za mu tattauna tsakaninmu, za mu faɗakar da juna, shine alƙana'a, shine wadata ta zuci, wacce duk hatsaniyar da ake samu a duniya a yau, rashin wadatuwar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mutum da shi yake haifar da waɗannan hatsaniya ɗin. Waccar ƙasar tana faɗa da waccar ƙasar, wannan gwamnatin tana faɗa da wannan gwamnatin, wannan mai kuɗin yana faɗa da wancan mai kuɗin, wannan yana kashe kansa saboda hypertension. Me ya haifar da wannan hypertension? Saboda ya ga wani ya fi shi kaza. Babu wadata ta zuci. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'aninsa ya gaya mana wata aya mai muhimmanci, abin da ya dace mu yi ta mai da hankali a kanmu, abin da ya dace mu mai da hankali a kai shine ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Abin da Allah subhanahu wataala ke so muke yi kenan, shine mu yi ta duba wa a karan kanmu, menene muka tara wanda zai mana amfani ranar tashin alkiyama, ba menene muka tara a wannan duniyar ba, ba me muke ci, me muka ajiye, ya yanayin rayuwarmu take ba. To lallai wadata ta zuci tana fitar da mutum daga dukkan tashin hankali na duniya. Wasu rashin wadatan zuci sun kashe kawunansu, hawan jini, cututtuka marasa kan gado, marasa asali. Kana da lafiyarka, burace-burace da son sai na fi wane, da son sai na yi rayuwa irin ta wane, wanda Allah kuma ya ce ba za mu zama ɗaya ba, ta sa ka jawo kanka wani bala'i, ka ɗora wa kanka. Ita wadata ta zuci tana haifar mana da abubuwa masu yawa. Na farko, wadata ta zuci hanya ce ta tsira duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito shi, annabi yake cewa: qad aflaha man aslam. Lalle wanda ya miƙa wuya ya zama mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu rabo. A baya, a gaba kuma sai ce: wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata. Yayi sa'a aka azurta shi da wadatar abin da yake hannunsa. Iya abin da yake hannunsa yana wadata da shi, baya damuwa da wane ya fi ni kaza, wane ya tara kaza, wane ya tara kaza. Baya damuwa da jiya fa abu kaza nake ci a gidana, ga irin motar da nake shiga, ga irin gidan da nake shiga. Yanzu ya shiga matsala, to ya amince da irin matsalar da ya shiga, ya yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya turo masa wannan masifa din, ya yadda ya samu ladan haƙuri da zai yi. Don haka baya ta da hankalinsa, zan je na ci bashi a waje kaza, zan je na roƙi suwa ne, dukiyata sai ta dawo yadda take. A'a, ya wadata da iya wannan abun kuma da yake hannunsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna tsira ce, rabauta ce. Qad aflaha man aslam. Lalle wanda ya miƙa wuya musulunci mai kyau, ya yadda da cewa wadata da talauci ta Ubangiji ne, wannan yayi rabo. Sai Annabi ya ƙara fassara mana yake cewa wa ruzika kafafan, ya zamana kuma ya samu arziki, ya samu wadata, ya samu rabo na wadatar zuci. Wani waje an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuba liman hudiya lil islam wa kana aishuhu kafafan. Ko da magana a kansa kusan yana support, yana ƙarƙashin wancan hadisi, wancan hadisin sai ya ƙara supporting ɗinsa.
Kai, madalla da mutumin da ya shirya ya zama musulmi, yana yi wa Allah biyayya, sannan ya zamana abincinsa shine ɗan abin da ya samu na hannunsa, iya abin da ya shigo hannunsa ya wadata da shi. Ya ƴan uwa musulmi, idan muka duba rayuwa ta yau a duniya ba haka take ba. In ka ji ƙasa da ƙasa suna yaƙi, don waccar ƙasan ta samu wani arziki ne tana so ta buge ta. Wasu ƙasashe kuma za ka samu saboda Allah subhanahu wataala ya azurta su da jagorori da kaza, abin da suke da shi kaɗan, amma kuma sai ka ga ƙasar ana samun kwanciyar hankali, ana samun nutsuwa, ana cin arzikin abin da Allah ya ba wannan ƙasa ɗin. Saboda me yasa? La'alla shugabanninsu sun wadata da abin da suka samu, ba su ƙasƙantar da kansu su je wajen wasu suna roƙe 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 ba. Haka kai ma a ɗaiɗaikun kanka ya ɗan uwa, abin da Allah azurta ka da shi, idan ka wadata da shi ka zama sarki. Amma duk lokacin da zaka ce a'a ni yanzu abu kaza ya mun kaɗan, bari in je in yi roƙo ko in ci bashi ko in tara kaza ko in nema ba ta hanya ta halal ba, sai ka gama tarawa ɗin sai ka zo ka mutu. Muƙaddara kuma ba ma haka ba, duk wanda zai kaskantar da kai a wajen wani yayi roƙo, to mutuncinsa ya zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana hadisi, salawatullahi wa salamuhu alaihi, yake cewa man fataha babal mas'ala, duk wanda ya buɗe ƙofa ta roƙo, a'a ba ni kaza, a'a a taimaken da kaza, kullum kana kai ƙaran Allah subhanahu wataala, fataha Allahu lahu babal faqri, a lokacin kai kuma Allah zai buɗe maka ƙofar talauci. Duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo, babu yadda za a yi kuma yau a ce dukiyarka tana wanzuwa. Kana roƙon yana shigowa yana fita. Ka duba yan KJK, ka duba yan kwaram, ka duba yan kaza yan kaza, za ka samu kullum a cikin roƙon suke, saboda babu wadatar zuci da abin da Allah subhanahu wataala yake azurta su da su. Wadatar zuci hanya ce ta mutane su soka, Allah subhanahu wataala ya soka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, izhat fi dunya yuhibbuka Allah. Duniyar ma kake guje mata, katta shiga zuciyarka ta yadda za ta hana ka ibadunka. Yanzu jama'a in ka duba za ga mutum tun da safe in ya fita sai dare zai dawo, iyalansa ma haƙƙinsu ba sa samu wadatacce, ‘ya'yansa su zauna da shi su tattauna babu, ya karatunsu yake tafiya, menene matsalan ‘ya'yana, menene matsalan iyalaina, saboda neman duniya. Ana mantawa da Allah subhanahu wata'ala. A ga wannan da ya tafi neman duniya din, da za ka tsaya ka duba ibadun da ya a wannan wunin, sai ka samu 90% ko 99% dukka a neman duniya ya kare, ibadar ba za ta fi 5% ba. To a lokacin da ka rage son duniyar da yawa, ka ƙara son Ubangiji da ƙara ibadar Ubangiji, a lokacin Allah subhanahu wata'ala sai ya soka. Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Su kuma mutane kake kyamar abin da ke hannunsu, ka daina son abin da ke hannunsu. A lokacin da zaka nuna kana so, ka je ofis din wannan a taimaken da kwangila, ka je ofis wancan, ka durkusa wancan, ka tura wancan text, ka yi kaza, ka yi kaza, ka roki wannan abin da Allah ya baka zai wadace ka a gidanka sati ɗaya. Ka je ka zubar da mutuncinka a wajen wani kana roƙonsa wanda bai kai ka daraja ba, la'alla a wajen Allah subhanahu wataala kai sarki ne a gurinsa saboda tsoron Allahnka, saboda ibadunka, amma kana zubar da mutunci. Me ya haifar da wannan? Shine rashin wadatar zuci. Duk wanda zaka je gurinsa ka roƙa, wallahi daga ranar in da yana mutunta ka, to mutuncin da ya bake maka sai ya ragu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Yau zaka je ka roƙa, gobe zaka roƙa, jibi kana yin sallama a gidansa, wane ne ana cewa ne, sai yayi tsaki. Wanda da yana jin kai ne zai fito da gudu, ya san kai ka kawo masa, watakil ka zo masa nasiha ne, watakil ka zo gaya masa alkhairi ne, watakil ka zo ɗora shi akan abin da zai taimake shi a rayuwarsa. Yanzu kuma sai ka mai da kanka roƙo ne zaka je kai, zaka karɓa ne. To daga nan kuma sai kwarjininka ya fara zuba, darajarka a wajensa ya fara zuba. Izhat fi dunya yuhibbuka Allah, wazhat fi ma inda nas yuhibbuka nas. Mutane kake kyamar abin da ke hannunsu, sai mutane su soka. Sahabbai sun kasance saboda gudun su roƙi mutane, saboda sun ji annabi ya hana roƙo, wallahi sanda na sahabi zai faɗi, ba zai ce wane miƙo min ba, yana tsoron kar ya zama yayi roƙo. Yanzu roƙo ya zama ruwan dare. Me ya haifar da shi? Rashin wadatar zuci. Ita wadatar zuci, ka wadata da ɗan abin da Allah ya baka, 2,000, 3,000 a wuni, a'a 200, 300 a wuni, a'a ka tashi ma a ce yau da safe ba abin karyawa amma da rana za ku samu. Ka yi haƙuri ka danne abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka, baka gaya wa kowa ba, baka roƙi kowa ba.
Wannan arziki ne babba, kuma yana haifar da abubuwa da yawa a duniya, ka je lahira kuma ka same shi sakamako mai yawa. Abin da yake haifarwa, yana haifar da ɗaukaka ta haƙiƙa. Yanzu ko a rayuwarmu za ka ji an ce a wane kai, ko da masu mulki, mutumin da suka fi respecting ɗinsa, suka fi ganin girmansa, shine mutumin da bai damu da abun hannunsu ba. Shine mutumin da damuwarsa shine ya gaya musu gaskiya ya ga sun gyaru. Sun fi damuwa da shi. Duk saboda haka yana da izza ta haƙiƙa. Kenan ƙana'a tana haifar da izza ta haƙiƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, laysal ghina kasratul ard. Ba wai fa wadata shine tara dukiya mai yawa ba, walakin al ghina ghina nafs. Lalle wadata a ce wane mai mawadaci ne, to shine a ce zuciyarka ta wadatu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta da shi, komi kankantansa. Kuma ka ɗora iyalanka akan haka, sai iyalanka su tashi da tarbiyya ta wadatar zuci. In iyalanka jiya sun ci nama da kaza da kaza da 'ya'yan itace da madara da kaza da kaza da zuma, yau kuma ka tashi babu, ka ɗora su akan iya abin da kake da shi a cikin gida. Kar ka takura kanka, kar ka je ka yi ba roƙo. In sun ga ka roƙo ne ka zo ka yi, ai wane na je na roƙa yayi, yaranka sun tashi da wannan tarbiyya ɗin ta roƙo. Ko wani ne kaga ka ba, ko a cikin gida ne ka ɗauki abinci ka ba wane nasa, ka ɗauki wane ka bashi nasa, ka ba wane nasa, na wane ƙare, wane yana ce sammun, ka hana shi, dan ka bashi tarbiyya kar ya ɗora kansa akan roƙo. To jiya ka ciyar da iyalanka abu mai kyau, yau ɗan abin da aka samu sai ka ce to ku yi haƙuri, garin kwaki ne mu jiƙa shi mu saƙa rago, ƙanzon jiya ne mu yi kaza, abincin jiya ne mu dafa shi mu ci. Daga nan ka ɗora kan iyalanka da kanka akan tarbiyya na akwai da babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Abin da ake nufi kasratul ard shine kasratul mal. Annabi ce to ba ita ce wadata ba. Sannan mutum nawa Allah ya ba su dukiya amma ba sa jin daɗin ta, kwata kwata ba sa jin daɗin ta. Saboda me yasa? Babu musulunci tattare da su, babu imani tattare da su, ba sa tafiyar da dukiyar yadda ya kamata. Galibi ma dukiya galibi yawanci tafi zama masifa. Galibi wani ya zamana ya samu wadatar zuci a dukiya yar kaɗan, ita ce zaman lafiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, irdi bima qasama Allahu lak takun aghnan nas. Ka yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya baka na rabonka. In kai haka takun aghnan nas, zaka zama mafi kowa dukiya. To wai mecece dukiyar ne ka? Dukiya fa ita ce kwanciyar hankali, ita ce kwanciyar hankali. Saboda haka duk abin da zaka tara shi babu kwanciyar hankali bai zama wadatacce ba. Sannan duk abin da zaka tara yau, in ka samu miliyan 100 na naira ko na dala ko na euro ko na sefa, to gobe kana tunanin ya miliyan 200 za su zo. Sannan responsibilities na dukiya ya karu a kanka, tashin hankalin gadin dukiyar ya karu a kanka. Saboda haka dukiya wacce za ta biya maka buƙata komi kankantanta kuma ka samu kwanciyar hankali, wannan ita ce dukiya. Don haka masu hikima daga cikin malamai suke cewa anta akhul is, anta akhul is maltahafta bil qana'a. Kai dan uwan ɗaukaka ne, kana da ɗaukaka matuƙar a ce ka wadata da wadatar zuci, ka ɗauki wadatar zuci ita ce ‘yar uwarka. Ƙana'a da wadata ta zuci tana haifar da rayuwa mai kyau a duniya. Wasu malamai masu tafsiri sun fassara faɗin Allah madaukin sarki, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, ai hiya alqana'a. Duk wanda ya aiki nagari, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, mumini ne mai wadatar zuci game da abin da Allah subhanahu wataala ya azurta shi, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, zai samu rayuwa kyakkyawiya. Kaga kenan ka wadata da abin da yake hannunka, wannan zaka shiga layin rayuwa ta kwanciyar hankali. Cikin shirya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kana'a, wadata ta zuci. An ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa an taɓa yin kwana 30 ba a ɗora abinci ba, dibino da ruwa. Bai fito yayi bara ba, bai fito yayi roƙo ba, bai fito yayi magana ba. A cikinmu Wane ne gidansa ya yi kwana 3 bai ci dafaffen abinci ba? Ko mu ce ya yi sati guda bai ci abinci dafaffe ba, ma'ana a gidansa ba kunna wuta ba. Amma ga yadda sahabbai, a duba yadda sahabbai suke rayuwa, sun yarda da zuciyarsu. Wani ya nufo gurin annabi, an dawo daga yaƙi, ga kayan ganima, ya nufo akan zai roƙa, sai ya ji hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kame Allah subhanahu wataala zai wadatar da shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na da Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina, cikin addu'o'in annabi kenan. Allah ka azurta shi da shiriya, da tsoron sa da tsoron Ubangiji, da kamewa, da kuma wadatar zuci. Wannan addu'a ce da ya dace mu yi ta yinta. Riwaya ce ta Imamu Muslim. Ya zo a riwaya ta Bukhari da Muslim, man yasta'fif yu'iffuhu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah. Duk wanda ya kame baya roƙon jama'a, ya yadda da abin da Allah subhanahu wataala azurta shi, to wannan ita ce kofan arziki din. Sai Allah ya ta ƙara maka arziki. Mun faɗa hadisin da ya gabata can baya kuma, wanda ya buɗe ƙofar roƙo, shi kuma Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. An samu a riwaya ta Bukhari da Muslim, annabi na ce Allahumma arzuq ala Muhammadin quta. Annabi yana roƙo ya zama na abincin gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinci ne ba abu ne dan kaɗan, amma ya zama an wadata da shi. Wal qutu ma yaqutul badan wa yakuffu anil haja. Ma'ana, ya Allah ka sa abincin gidana ni annabi, inji annabi, ya zama abinci ne wanda zai wadace mu, ba wanda za a je a tara shi a store ga kuma wasu suna zaune suna jin yunwa ba. Wadatar zuci ya zama na abin da Allah azurta ka da shi ka wadata da shi, alama ce ta hutun rai da hutun jiki. Masu hikima suna cewa khudhil qana'a fi dunyaka warda biha law lam yakul laka illa rahatul badani. Ka wadata da zuci kuma ka zama mai wadatar zuci, ka yadda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ko da babu wani abu sai hutun jiki. Ya zama na wato hakan in kai haka zai zama na zaka samu kwanciyar hankali. Masu hikima suna cewa alqana'atu kanzul la yafna. Wadatar zuci, ka wadata da abin da Allah azurta ka, wannan wani babban suto ne wanda baya karewa. Amma duk dukiyar da Allah yi wa mutum akwai lokacin da za ta kare. In bata kare ba, akwai lokacin da shi mai dukiyar zai kare, sai dai ya zama tarihi. Amma wadatar zuci ba ta karewa, ba ranar da za a ce wadatar zuci ta kare. Idan kuma ka kare, ladansa bai kare ba. Ƙana'a alama ce ta tsoron Ubangiji, alama ce ta cewa kai kana tsoron Ubangiji, domin kuwa ka yarda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya kasa ya baka ne. Wanda ba shi da ƙana'a, wanda ba shi da wadatar zuci, shi kuma alama ce ta cewa butulu ne a gurin Ubangiji, baya tsoron Ubangiji, ya rena Ubangiji. Allah ya bashi ya ce ga yadda za a yi, ya ce ba haka ya dace ka yi ba. Galibi ana samun matsala. Da haka masu hikima suke cewa alhurru abdun in tame wal abdu hurrun in qana. Bawa, wallahi bawa, ɗa bawa ne. A nan za mu fassara ɗa da mai kuɗi, sai mu ce mai kuɗi talaka ne in dai har yanzu ga kuɗin kuma ba su wadace shi ba. Kuma haka take, ba mai kuɗin da zai mallaki miliyoyi kuma a ce yau ya wadata. A'a, gobe ina za a yi, ya kasuwancin waje kaza, kada ya rushe. Yawanci kuma masu shi sun fi rashin wadatar zuci. To sai yake cewa wal abdu hurrun in qana. Talaka kuma ɗa ne, talaka mai dukiya ne in ya wadata da abun da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Da haka a wani waje masu hikima suke cewa idza kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. In ka zama mai wadatar zuci, da kai da wanda ya mallaki duniyan nan gaba ɗaya, ce duk duniyan nan dukiyarsa ce, duk ɗaya kuke. Menene bambancin ku? Ci ne zai ci, kai ma zaka ci. Sha zai sha, kai ma zaka sha. Zaka kwanta kan gado, shi ma zai kwanta. Ko a ƙasa ka kwanta bacci yake so zai yi, kai ma bacci zaka yi. Kuma wallahi kai da baka da shi kafi shi kwanciyar hankali. Domin wanda yake da millions ko billions ko trillions ba zai iya fitowa ƙofar gida ya kwanta yana bacci ba. Amma kai yanzu abin da kake da shi naira 500 ne yau, ko kuma saifa 300, ko kuma euro kaza, ko kuɗi kaza. In ka ji iska, in ka ji zafi yayi yawa, za ka iya fitowa ƙofar gidanka ka zo ka yi kwanciyarka, hankalinka a kwance. To don me yasa ba za ka yarda da ni'imar nan da Allah ya baka ba? Kenan Babun da kake da ita da aka ɗora maka a kanta, ɗan abin da ka samu ɗin, ashe kai yafi wanda suka mallaka da yawa ɗin, domin kai an baka wani kaso mai yawa na kwanciyar hankali wanda su ba su samu ba. Duk wanda yake da 'yar kaɗan ɗin, mun faɗa, zai iya ɗaukan motansa koyaushe ce zai tafiya, zai iya shiga kowane layi, zai iya kwanciya ƙofar gida ya kwana, zai iya fita ko ina, ba shi da problem. Amma me shi yana da tashin hankali. Ya kai bawan Allah, babunka ka san ƙaunar da Allah yake maka ya tsayar da kai a haka? Ka san sonka da ake aka hana ka wannan arzikin? Ka san wannan arzikin me zai haifar maka da kai da iyalanka? Saboda haka da ni da mu gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mu, ya wadata mu da wadata ta zuci. Umar bin Khattab yana khutuba yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna tama'a faqr, buri da neman ƙarin dukiya da rashin wadatar zuci, wannan fa shine talaucin fa. Wa innal ya'sa ghina, lalle kuma ka kawar da kai daga neman dukiya da ƙaruwarta, ya zama ka wadata da abin da ke hannunka, ya ce hiyal ghina, ita ce fa wadata din, ita ce ka zama mai kuɗi din. Wa innal insana idza ya'isa min ash-shay'i istaghna anhu, lalle dan adam idan ya kau da kai daga abu, baka da shi ka kau da kai, baka damu da shi ba, kana neman ba wai ba za ka zauna ba za ka neman ba, kana neman, amma neman ba za ka wuce gona da iri ka yi nema wanda shari'a ba ta yarda da shi ba dan ka samu abin da Allah bai baka ba, kana nema din. To duk wanda ya kawar da kai daga abin da Allah bai bashi ba, bai tada hankalinsa ba, ya wadata da na hannu, Sayyidina Umar yake cewa istaghna anhu, to sai ya ji abin ma shi ya fita a ransa, bai dame shi ba. A gurguje na ga time ɗinmu ya ɗan tafi. Masu hikima suna cewa hiyal qana'atu falzamha ta'ish malikan law lam yakun minha illa rahatul badani wanzur liman malaka ad-dunya bi ajma'iha hal raha minha siwa al-qutni wal kafani. Lalle ita wadatar zuci ka lazimce ta, ba ta haifar da komai sai hutun jiki. Ka kula, talakawa sun fi hutawa. Yanzu ya dan samu ya ci abincin safansa, sai ya zo gindin bishiya ya yi ta share bacci. Wataƙil sana'arsa ne ta kubuce, yana nan kuma iya ta neman ya za a yi ya samu wata sana'a din. A'a, wataƙil kuma yana sana'an zai je dan nemo dan abin da ya samu. Duk lokacin da ya nemo abin da ya samu, in an samu ƙari fa biha wa ni'am. In ba a samu ƙari ba, hankalinsa a kwance zai dawo, an samu abin da za a ci kuma ya kwanciyarsa, kuma gobe ya sake tafiya. Wanda yake da ita, tsoron da ke kansa yana da yawa. Yana da tsoron wanda za su yi masa ta'addanci, yana da tsoron dukiyar za ta kubuce, yana da tsoron ha'inci, kullum accountability, balle kuma na ranar lahira za a tashi sai yayi bayanin yadda ya samu wannan dukiya din. Cikin abubuwa, la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba, akwai dukiyarka, a ina ka samu wannan dukiyar, ya aka yi ka same ta, ya sannan ya kai ka kashe ta. In ka same ta ta hanyar halal, hanyar halal ka kashe ta. Idan ta hanyar haram ne, matsala ta farko ta zo, kuma ya aka yi ka kashe haram din naka. Kaga fitina ce da tashin hankali. To in haka ne, wane matakai za mu bi ya zama na mun zo masu kana'a? Way out, menene mafita da za mu bi mu ga mun zo masu wadatar zuci? A gurguje, na ɗaya, kake yi wa kake yaƙi da zuciyarka, kake yaƙar zuciyarka, domin lalle dukiya, rai an sa mata son dukiya. Wa yuhibbuna almala hubban jamma, rai tana son dukiya so na wuce gona da iri. To sai kake yaƙinta. In kaga za ta tada hankali, ta ce sai ka nemo abin da baka da shi, to ka hana ta, ka ce ke yanzu fa ba lokacin wannan ba ne, ki tsaya a iya abin da muke samu. Idan ka zama kana haka, to sai zama na baka ta da hankali akan neman abu. In ba haka ba, wallahi wata ran zaka sa abu a ranka, ka zo ya hana ka bacci, kuma ka tashi washe gari ba za ka same shi ba. To dan me yasa? Ya ƴan uwa, ga wani hadisi da idan muna tuna shi hankalinmu zai ke kwanciya. Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me yake faɗa? Yana gaya mana yana cewa ba wanda zai zo duniya ya mutu sai ya cinye abin da Allah ya kaddara zai samu. Duk abin da Allah ya kaddara zaka samu na arzikinka, ba za ka mutu ba sai ka cinye. In na san sai na cinye arzikina, me zan da hankali neman haram, ta neman hanyar da ba kyau, ta hanyar roƙo, ta hanyar na zubar da mutunci na? Iya sana'ar da nake da abin da yake shigowa, na yadda da shi, na amince da shi mana. Wanda ya zo Ba tare da na yi roƙo ba, ba tare da na kauce hanya ba, wannan ribar kafa ce. Tunda Allah ce ba na mutu ba sai na cinye arzikina. In ɓarawo da ɗan fashi da 'yan ta'adda za su yi aiki da wannan hadisin, za su san ɓata lokaci suke yi. Arzikin da zan samu zai zo, to ba sai na je na yi sata ba, zai zo ɗin. In nemi, in je in yi ta nema ta hanyar halal, in bai zo ba dama ba zai zo ba. Idan ya zo kuma shikenan. To wannan ita ce hanya na farko, mu yi ta jihadi a kanmu. Hanya ta biyu, muke roƙon Ubangiji Allah ya azurta mu da wadata ta zuci. Hanya ta uku, mutum yake duba na ƙasa da shi. Kullum kar ke duba na sama da kai, wane ya tara kaza, wane a'a, in ke duba na ƙasa da ni. Hanya ta huɗu, a mutum ya sani an ya arifa ma fil qana'ati min izzin wal istighna. Mutum yake sanin cewa wadatar zuci lalle ɗaukaka ce. A nan gurin za mu dakata. Muna fatan abubuwan da muka faɗa Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙa su, wanda muka ji namu na kuskuren mu Allah ya ba mu ikon kauce su. Allah ya muku albarka masu sauraro. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
All across ocean and